A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A madadina Honorable Salisu Muhammad Kosawa, babban mataimaki na biyu ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, akan kafafen sadarwa na zamani, ina mai amfani da wannan dama domin miƙa saƙon taya murna ga ubanmu, abin alfaharinmu, kuma jagoran gwamnatin jihar Kano, wato mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa wannan lambobin yabo da ya samu wanda gidan jaridu a cikin ƙasa Najeriya suka karrama shi, kamar gidan jaridar Leadership sun karrama shi a matsayin gwarzon gwamna ɓangaren inganta harkar ilimi a faɗin Najeriya, da kuma gidan jaridar Vanguard News da ke jihar Lagos, wanda su ma suka karrama mai girma gwamna a matsayin gwamna mafi iya mulki da kuma shiga al'amuran al'ummarsa a faɗin wannan ƙasa. Hakan ne kuma mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ƙara samun lambar girmamawa da wata babban gidan jarida shi ma a ƙasar Maroko, wanda nan ma suka ba shi gwamna mafi aiki kuma mafi kula kuma mafi iya mulki ga al'ummarsa a faɗin Afirka baki ɗaya. Babu shakka muna godiya ga Allah da ya karrama mai gidanmu da wannan lambobin girmamawa. Babu shakka mu kanmu abin alfahari ne a gare mu wannan, domin a duk lokacin da Allah yake ƙaunar ku sai ya karrama jagoranku. Domin shi jagora a kodayaushe ana maganar cewa juji ne, ana shiga rigarsa kuma a cikin rigarsa ake. Babu shakka wannan girmamawa da aka yi wa mai girma gwamna girmamawa ce wadda mu kanmu za mu yi alfahari da ita, kuma al'ummar jihar Kano za su yi alfahari da ita, kuma al'ummar ƙasa Najeriya su ma za su yi alfahari da ita, domin babu shakka ƙwarya ce aka ajiye a gurbinta. Babu shakka kowa ya ga irin ayyuka nagartattu, ayyuka na alkhairi wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake ta malalowa al'ummar jihar Kano, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren ayyuka na raya ƙasa kamar da ake kallon su birni da ƙauye, ana nan ana ta gudanar da wannan ayyuka. Ɓangaren kuma ayyuka na jin ƙai kamar da mai girma gwamna ya yi, al'umma shaida ne a tsawon shekara 2 nan nasa ya kyautata wa iyayenmu, kakanninmu, wato 'yan fensho, yadda aka ba su haƙoƙinsu wanda gwamnatin baya ta hana su, wanda daga shigowarsa zuwa yanzu ya ba da kuɗi kimanin naira biliyan 16 domin a ba wa wayannan iyaye namu, wanda a gwamnatin baya mun samu labari a tsawon shekara 8 da ta yi bai fi biliyan 2 aka ba su ba. Babu shakka dole mu godiya ga Allah kamar da muka faɗa, kuma muna ƙara godiya ga shi kansa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, duba da wannan ayyukan alkhairi da yake taiwa al'ummar jihar Kano, kuma yake ta malalinsu a koda yaushe, tare da jin ƙai da yake wa al'umma, wanda al'umma shaida ne duk inda mai girma gwamna yake a koda yaushe mutum ne shi mai jin ra'ayin al'ummar da yake mulka, wanda al'umma shaida ne sun sha ganin sa a gurare da yawa, wanda yake tsayawa ya saurari al'umma domin ya ji menene abin da yake tafe da su. Wannan abu ne wanda mai girma gwamna ya samu, mun sani cewa ya same shi ne duba da irin biyayya da ake wa iyaye da kuma irin addu'o'i da iyaye suke yi, domin faɗa ce ta Allah, faɗa ce ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya zauna da iyayensa lafiya, duk mutumin da ya bi iyayensa sau da ƙafa, to babu shakka a rayuwa ba zai taɓe ba, ba zai tozarta ba, kuma ɗaukaka ya ta ganin ta kenan a rayuwa. Da haka wannan abu ne wanda mai girma gwamna ya samo shi asali, kuma muna ƙara mai addu'a Allah ya ci gaba da yi masa jagora, Allah ya raba shi da hajiya lafiya, biyayyar kuma da yake wa hajiya babu shakka muna ganin ta, al'ummar jihar Kano suna gani. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ci gaba da bashi ikon ci gaba da wannan abin alkhairi. Allah ya kare mana mai girma gwamna, Allah ya tsare mutuncinsa, Allah ya tsare mutuncin gwamnatinsa. Ubangiji Allah ɗaukaka, Allah ka sa yanzu aka fara, Allah ya kai matsayi gaba, Inda ma ba a yarda za a je ba, Allah ya kai shi. Haka a madadin ni babban mai taimaka masa na musamman da kuma al'umma 'yan gwagwarmaya da ake tare, muna ƙara miƙa saƙon taya murna a gare shi. Ubangiji Allah ya riƙa masa, Allah ya inganta masa, Allah ya masa jan gora. Ubangiji Allah ya sa duk abubuwan alkhairin da ake yi, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a ɗauka a gidan aljanna. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.